Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin sabon labarinmu mai suna Macizai Ne. Na ƙwararriya kuma jajirtacciyar marubuciya mai suna Zara Abdul, wacce aka fi sani da Momin Ahalan. Tare da ni wacce zan karanta muku Aisha, wacce kuka fi sani da Mama Mufida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Macizai Ne. Na ƙwararriya kuma jajirtacciyar marubuciya mai suna Zara Abdul. Kashi na ɗaya. Subhanallahi, wannan bala'i yayi yawa. A ce a kwana 3 an kashe mutane 10? Masu kama macizai mutum takwas. Wannan wani irin masifa ce ta macizai da ta fara addaban mu haka a gari. Abu sai tsamari yake yi tun ana samun sara kaɗan kaɗan. Gashi saran macizai ɗin bakinsu da girma. Me yake shirin faruwa ne a cikin wannan alƙarya namu da mutanen yankin nan? Cewar mai garin yankin ƙauyen Kwana da ke jihar Yola, da yake a can cikin dajin Fulani wanda ya cika da albarkatun korayen shuke-shuke. A wannan sansanin ne Fulani suke rayuwa a wannan yankin, kuma suna da yawa don sun hayayyafa. Ba su fita cikin gari kuma ba a shigo musu. Jama'ar da suke tsaye a wajen ne cike da jimami da fargaba suna alhini. Wani dattijan tsoho cikin harshen Fullanci ya ce, "Gaskiya muna cikin hatsari a wannan alƙarya. Gashi yanzu an fara samun kisan macizai da yawa. Ya kamata mu san abin yi." Sai tattaunawa suke yi ta yadda za su shawo kan wannan babbar matsalar da suke ciki. Wata kyakkyawan budurwa ce a tsaye a can gefe. Farasal tana da idanun mage. Sanye take da kayan Fulani, ta naɗa farin mayafi a saman kanta. Ta rufe gefen fuskanta da shi. Rabin gashinta ya sauko rufe mata rabin fuskanta, wanda ya sake hana asalin kyawun nata fitowa sosai a gani. Kafarta babu takalmi. A hankali ta bi mai kama macizai wanda aka kashe da kallo. Ranta a ɓace ta juya a hankali. Tana tafiya dukkan sassan jikinta yana lankwasawa. A yin take taka ƙasa, da ka ganta kasan ba ta yi kama da cikakkiyar mutum ba. Daji ta yanka ta shiga cikin korayen bishiyoyi, inda za ta samu ‘yar uwarta kawai take hari. Can kusa da wani rafi mai sanyi da daɗin kallo, ruwan fari kal da shi abun sha'awa, ta ja ta tsaya. Bata ankara ba, ta ji saukan wani zurariyar wutsiyar maciji. Ko kaɗan hakan bai tsorata ta ba, tunda ita ma macijiyar ce. Ɗago idonta ta yi saman bishiyar, inda wutsiyar macijin ya sauko mata. Ta kalli ‘yar uwanta wanda dukkanta macijiyar ce. A hasale ta ce, "Azima, me yasa kike son kashe mutane kwanan nan ne kam?" Macijiyar da aka kira da Azima, a hankali ta sulalo daga saman bishiyar, ta kai ne ‘yar uwarta tana lasanta da harshe. Hannu ɗayar ta saka tana ture kanta a macijiyar, sannan ta ce, "Azima, tambayar ki fa nake yi." Gefe ta koma yayin da ta saki wani huci. Ta girgije, nan ta zama rabi mutum, rabi macijiya. Daga ƙugunta abin da ya yi sama mutum ce, daga ƙugunta abin da ya ƙasa macijiya ce. Dariya ta sheke da shi cikin muryanta mai amo da rashin daɗin sauraro. Sai jijjiga take yi tana naɗe jelan macijinta ta ce, "Aziza, bana mantuwa kuma bana yafiya. Duk wanda ya shiga gonata sai na hallaka shi, sai na ga bayansa ko ma waye. Duk wanda nake kashewa sun taɓo ni ne, don haka bana buƙatar ki dinga tuhumata akan abin da kike da masaniya a kai. Amma Azima, kisan yayi yawa. Da an miki laifi kaɗan sai kisa? So kike yi sai an gano mu ba mutane ba ne, macizai ne mu, a kore mu a gari?" Rintse blue eyes ɗinta Azima ta yi, sannan ta buɗe, tana zaro harshenta siffan na macizai sak, sannan ta ce, "Ina so na bar wannan alƙaryan, ina so na shiga cikin gari wanda yake da al'umma da yawa ta yadda zan tarwatsa su." Girgiza kai Aziza ta yi, sannan ta ce, "Kenan za ki iya tafiya ki bar su Baffa da Hajja?" "Me zai hana Aziza? Ina da burin shiga cikin jama'a masu yawa, duk da na sani ni ɗin ba mutum ba ce." "Shigar ki jama'a ba alheri ba ne Azima, don haka ki bar wannan magana. Ki zo mu tafi gida, kar mu koma su Baffa su dawo su tsaye mu da tambaya daga ina muke. Amma dan Allah ki koma mutum tun daga nan." Aziza ta faɗa tana yin gaba. Dariya Azima ta yi, a madadin ta zama mutum kamar yadda aka ce mata, sai ta rikide ta zama katuwar macijiya mai sheƙi da ban tsoro. Ko da Aziza ta juya ta ganta a haka, girgiza kai kawai ta yi, ba tare ta ce mata uffan ba. Sai da suka kusan isa gida kafin ta girgije ta zama mutum. Yadda ‘yar uwanta Azima take tafiya, haka ita ma take tafiya. Mayafinta da ta ajiye kusa da gida, ta ɗauka ta lulluɓi da shi yadda ‘yar uwarta ta yi. Suna yin wannan lullubin ne saboda idanunsu da yake abin tsoro. Barin ma ƙwayan idon Azima bulu, ita kuwa Aziza idon mage ne fari-fari. Ko kaɗan ba su da baƙin ido, shi yasa Hajja mahaifiyarsu ta ba su dinga lulluɓi. Shi yasa idan sun yi lullubin suke saukowa da dogon gashinsu ta gefe ya rufe musu gefen fiskansu. Gashi dai alƙaryan duk Fulani ne kuma kyawawa, amma duk faɗin yankin Kwana babu mace ko namiji da ya kai su Azima da Aziza kyau. Ko sallama ba su yi ba suka shiga gidan, suka iske mahaifiyarsu Hajja a bakin murhu tana aikin hura kara. Aziza ta ce, "Sanda aiki Hajja."
Ɗagowa ta yi ta kalli kyawawan 'yan biyun nata ta ce, "Yawwa, sana Aziza, daga ina kuke haka? Tun safe fa kuka fice daga gidan nan." Hajja, muna rafin Jimulo. Murmushi Hajja ta yi ta kalli Azima, wanda idanta yake kan garin mahaifiyarta. Haka kawai ta ji ta watsawa garin dafi. Aziza ta ce, "Hajja, karan ya ƙi kamawa ne?" "Eh Aziza, ya ƙi kamawa wallahi, ga idona ya yi ja yana min zafi." "Ayya, sannan Hajja, barin hura miki." "Yauwa ‘'yar albarka, hura min." Azima, lafiya kuwa ke kura garin da zamu yi tuwo ido? Murmushi ta yi sannan ta ce, "Lafiya lau Hajja." Girgiza kai Hajja ta yi ta duka ta shige bukka. Ita kuma Aziza, Hajja na shigewa bukka, ta rufe idonta ta rintse, nan idon ta ya dawo ja. Bakinta ta buɗe, ta fito da tururi ta hura a murhun. Nan da nan kuwa ya kama da wuta. Azima kuwa wajen garin ta je, ta buɗe bakinta tana shirin zufa dafi, sai ga Baffa yayi sallama. Da sauri ta mai da harshenta. Amsan sallaman Baffan suka yi tare, sannan suka mai sanin da dawowa, ya amsa. Fitowa Hajja ta yi, ita ma tana masa sanin da dawowa, tare da shimfiɗa masa tabarman kaba. Ya zauna. Aziza ta ɗibi ruwa ta kawo masa, sannan suka zauna dukkansu. Sai da Baffa ya sha ruwan sannan ya saki ajiyan zuciya. Cikin fillanci Hajja ta ce, "Baffan Azima da Aziza, lafiya kuwa?" "Ina kuwa lafiya. Wannan alƙarya ya kafu tsawon shekaru sama da 50. An yi gwagwarmaya da aljanu da mayu. Amma a yanzu bala'in da yake cin karo wannan alƙaryan ya yi yawa. Ina wannan shahararren mai kama macizai ɗin nan, Ilu mai macizai?" Hajja ta ce, "Eh na gane sa, wai bai san Ilu mai macizai ba. To shi ma an kashe sa yau." Salati Hajji ta sa tana tafa hannu ta ce, "Hande in bani min Jamila, yanzu shi ma Ilu mai macizai an kashe sa?" "Eh, har ma an yi masa jana'iza an binne sa. Gashi duk macizan da ake kamawa, babu wanda bakinsa ya yi daidai da tsaron da ake samu. Gashi yanzu har zargi ya fara shiga tsakanin mutane da mutane. Yanzu haka mai gari ya yi wa jarman macizai aike da wasiƙa. Kin gane sa?" Hajja ta riƙe haɓa alamun tunani ta ce, "Jarman macizai ba wannan na yanke alƙaryan Jimo ba?" Baffa ya ce, "Eh, shi dai." Ya amsa da gobe zai zo, zai taho da wani ruwan magani wanda za a ba wa kowa ya sha. Wanda hakan ne zai bayyana waye ba mutum ba a cikin al'ummar yankin Kwana. Kin san tsiye ne aka yi akan su Azima da Aziza? Wai yara na ba su yin abu irin na mutane, shine za a yi wannan gwajin. Wani firgita Azima har da Aziza suka yi, suka kalli juna ba tare da iyayensu sun san halin da suke ciki ba. Tuni idon Azima ya ƙara komawa bulu sosai. Nan ta kalli fatan jikinta ta ga ta fara zama bulu. Da sauri ta miƙe ta shige bukka. Ita ma Azizan tashi ta yi. Hajja ta ce, "Dan kawai yara na ba su mu'amala da kowa, sannan idan su ba baki ba, shi kenan sai a saka min yara a gaba?" Baffa ya ce, "Amma kin san dai har da maganan aurar da su. Bisa al'ada ta wannan yanki namu, yara da sun shekara 11 ake aurar da su. Yanzu kuma su Azima da Aziza suna da shekara 15. Kin ga kuwa dole a saka musu ido mun ki aurar da su. Gashi kullum Ardo sai ya min magana." Ta baki Hajja ta ce, "Allah ya kyauta, amma ai aure lokaci ne." Ta miƙe ta je ta duba ruwan tuwonta. A bukka kuwa, sanda Azima ta shiga, ƙasanta ya koma macijiya, har sai da ta cika bukka ɗin. Kalar fatanta ta koma bulu. Aziza ce ta biyo bayanta ta ce, "Azima, ki koma daidai, kar Hajji da shigo ta ganki a haka fa." A hautsi ne Azima ta ce, "Dole na kashe jarman macizai, na yi alkawari sai na ga bayan duk wanda yake shirin ya san su waye mu na asali." "Baki da hankali ne Azima? Jarman macizan zaki kuma kashewa? To bari ki ji, kin ga wannan kashe-kashen zai sa a gane mu su waye. Dan Allah Azima kar ki kashe sa, ba na son kisan nan da kike yi." Aziza ta faɗa tana bin Azima da kallo. Cikin huci Azima ta ce, "To tsammanin ki me zai faru idan har jarman macizai ya kawo maganin gwaji don tabbatar da su waye ba mutane ba? Ki a tunaninki mutanen yankinmu za su bar mu a raye ne? Ina kashe mu za su yi. Don haka, kafin hakan ta kasance, ni zan kashe jarman macizai, kuma baki isa ki hana ni ba." Azima ta faɗa tana komawa mutum tare da ficewa a bukkan. Tana fitowa hanyar waje ta nufa. Hajja ta ce, "Azima, ina kuma zaki je bayan baku jima dawowa gidan ba?" Kafin Azima ta yi magana, Baffa ya fito daga kewaye yana faɗin, "Ba na hana ku fita sakakan ba Azima? Ina zaki je?" Cikin i'ina da kame-kame ta ce, Zan duba abu ne a nan waje Baffa." Baffa ya ce, "Ba za ki duba ba, koma ciki." Haɗe rai sosai Azima ta yi, ta da yi Baffa wani irin kallo, ta koma fu. Da kallo Baffa da Hajji suka bi Azima, jiki a sanye Baffa ya koma ya zauna. Tunanin abin da ya faru shekaru 20 shi ke dawo masa a kwakwalwansa. Kar dai a ce fansa da Banju ya ce zai dawo ya ɗauka wa ƙanwarsa Bahula. Wanda zai dawo ya ɗauka da kansa shi ne ya dawo ɗauka akan yaransa.
Hakika shi ma zuciyarsa ta fara masa zage-zage akan yaransa ba cikakkun mutane bane ba. Amma baya son zarginsa ya tabbata. Rinsa ido yayi ya karanto kalmar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kallonsa Hajja ta yi sannan ta ce, "Lafiya kuwa baffan Aziza da Azima?" Hakika Jumala, ina jin tsoro. Tsoron me fa baffan 'yan biyu? Ina jin tsoron furucin Banju lokacin da zan kashe sa. Maganarsa ta ƙarshe, ko kin manta da kalman da ya ce? Baffa bai ƙarasa ba, Hajja ta dakatar da shi. A'a, baffan Azima da Aziza, kar ka yi wa yarana baki. Ta yawa waɗanda suka mutu shekara 20 a ce sun dawo? Azima da Aziza dai ni na haifi yarana, kuma ni mutane na haifa. Kwata-kwata wannan magana bai kamata a ce ta fito daga bakinka ba. Kai da kanka ka fara zargin yaranka. To ba dole mutanen gari su fara zargin su ba? Hajja ta faɗa cikin sosuwar rai. Girgiza kai Baffa ya ce, "Ba haka bane Jumala, amma dai jikina yayi sanyi. Allah ya kai mu gobe, jarman macizai zai zo ya warware komai." Ita dai Hajja bata ƙara cewa ƙala ba, ta ci gaba da aikinta. Azima kuwa tana saman bukka a macijiya, tana jin maganganun Baffa. A ranta take ayyana yadda za ta yi ta kawar da Baffa. Washe gari tun kafin garin Allah ya waye, Azima ta sulale ta fice. A hanyar yankin Jimo, daidai kan layin shigowar yankin kwana, akan wata babbar bishiya ta kwanta, tana ne idanunta sun ƙara komawa bulu, tana jiran isowar jarman macizai. Awanta kusan 3 kafin ta hango sa, wani murmushi ta yi mai fitar da zallar mugunta, kafin ta sauko ta koma mutum. Tsayuwa ta yi bayan ya gama shigowa yankin kwana. Yana kan tafiya akan dokinsa a hankali, ya hangi budurwa tsaye a hanyarsa. Magana ya hau mata amma shiru, tana tsaye da lullubi. Saukowa ya akan dokinsa ya tunkaro inda take tsaye. Sai da ya zo kusa da ita kafin ya ce, "Mutum ko aljan?" Murmushi ta yi tana lankwasa harshe ta ce, "Ruwa biyu." Sannan ta juyo, ta yaye mayafin ta lulluɓe jikinta ta jefar. Jaman macizai yana ganin idonta ya yi saurin ja da baya. Dariya Azima ta sheke da shi sannan ta ce, "Na ga bai kamata a ce ka sha wahala wajen zuwa gwajin wane ne mutum wane ne ba mutum ba a wannan yankin. Gani na zo da kaina don dakatar da kai. Ba za ka shiga ba sannan ba za ka koma ba." Da sauri jarman macizai ya ja baya don ɗauko kayan aikinsa. Tsalle ɗaya Azima ta yi ta zama macijiya. Ta cakume jarman macizai nan suka hau kokawa. Duk yanda ya so ya ƙwace kansa daga hannun Azima ya kasa. Daga ƙarshe ta rufe sa da sara. Sosai ta yi masa jina-jina. Sai da ta ga ya daina mutsu-mutsu sannan ta sake sa. Ta sulale ta yi hanyar rafin Jimulo. Tana isa rafin ta hau ƙirƙira dariya. Nan ta zube kusa da rafin. A cikin anguwa kuwa ana nan ana jiran isowar jarman macizai. Tun ana saka ran ganin sa ƙarfe 8 har ƙarfe 10. Inda ƙarshe dai mai unguwa ya ce a je a dubo ko lafiya a bincika hanya. Aka tura mutum 3. Ai kuwa can suka gano gawan jarman macizai a yashi cikin jini. Cikin tashin hankali suka juya da mugun gudu. Suka koma suka sanar da jama'ar gari an kashe jarman macizai. Fadin tashin hankali da mai unguwa da jama'ar gari suka shiga bata lokaci ne. Fitowa Aziza ta yi daga bukka don tun sanda ta ji motsin 'yar uwarta cikin dare kafin garin Allah ya waye. Jikinta ya bata ta tafi kashe jarman macizai. Abin da yasa bata yi yunkurin bin bayanta ta dakatar da ita ba, saboda ta san Hajji da Baffa za su leƙo duba lafiyansu. Tana fitowa ɗauke da murmushi a fuskanta. Hajji ta ce, "Aziza, ke kin tashi? Azima ta farka ta yi sallah kuwa?" Tsilli tsilli da ido Aziza ta fara yi kafin ta ce, "Eh Hajja, ta tashi ta yi har ma ta fita rafin Jimulo." Aziza ta karasa magana tana i'ina. Sabida da asuba da Hajji shigo ta da su, kara Aziza ta jera kusa da ita, ta yadda za ta ga kamar Azima ce ke bacci. Duk lokacin da Azima ta fita, Aziza ta ji motsinta. Tsoron kasa fita duka ne a gane yasa Aziza ta hakura ta kwanta. Don Baffa kunnuwansa akwai saurin jiyo abu. Kallon Aziza da kyau Hajja ta yi kafin ta ce, "Me kuke zuwa yi ne kullum a rafin Jimulo?" "Ba komai Hajja, kawai rafin akwai daɗi ne, ga iska mai daɗi." "Hajja, kin manta san da ke kai mu yi wasa?" Murmushi Hajja ta yi sannan ta ce, "Eh, na tuna, yanzu ki je ki kirawo Azima, ku zo ku ci abinci." "To Hajja, Baffa ya fita ne?" Aziza ta tambayi Hajja, kamar bata san Baffa ya fita ba. Hajja ta ce, "Eh, ya fita. Kin san ai ya ce yau jama'a mace zai zo. Ya ce min idan ya zo zai zo ya kira mu je gaba ɗaya a yi mana gwaji." Aziza ta girgiza kai tana faɗin, "To Hajja, bari ni je na kirawo Azima kafin Baffa ya dawo." "To a dawo lafiya, ki tabbatar kin yi lulluɓi da kyau." "To Hajja," Aziza ta faɗa tana ficewa jiki a sanyaye. Tana fita da gudu ta yanki rafi, inda ta san Azima ba za ta wuce can ba. Tana zuwa ta same ta kwance kusa da rafi. Hannu ta sa ta juyo da ita ta ce, "Kin kashe sa ko Azima? Na ce kin kashe sa ko?" Dariya ta kirkire da shi mai amo marar daɗin sauraro ta ce, "Ai na gaya miki Aziza, sai na kashe sa."
Rike kai Aziza ta yi ta ce, "Me kike so ki zama ne kam? Me kike so ki zama, Azima?" Ba na son ganin ana zaman lafiya a wannan yankin. Na fi so a yi taɓarin jini. Ina son haɗa makotan yankunan nan faɗa. Duk wani mai kama macizai wanda za a yi masa aiki ya zo yankin nan, sai na kashe sa. Kin ga daga nan za a fara yaƙi tsakanin yankuna da yankuna. Sannan dama akwai 'yar tsama tsakanin yankin Kwana da yankin Tudu da kuma yankin Ja'i. Na san kuma dole mai unguwa zai buƙaci taimakon su. Duk wanda aka turo ni kuma zan kashe sa. Na tabbata daga lokacin zaman lafiya ya ƙare. Baffa shine jarumi na farko a wannan yankin, wanda da shi aka yi gwagwarmaya. Kin ga kuwa ba mamaki a wajen yaƙin a kashe sa. Zaro ido Aziza ta yi tana kallon Azima kafin ta ce, "Na rasa dalilin ki na son ganin bayan Baffa. A yanda na fahimce ki, ke baki ki kowa ya mutu ba, ke ki rayu. Idan kika samu dama, na tabbata za ki kashe Baffa." Dariya Azima ta kirkire da shi tana kewaye wajen kafin ta koma ta haɗe rai sosai ta ce, "Ai ba yau ba ne kawai na shago da hakan, ko a yanzu na samu sarari sai na kashe Baffa. Ko kin manta na sha yunkurin kashe sa? Lokuta da yawa ke ke katse min buruka na. Gashi ke ban san yadda zan yi da ke ba. Ke ta biyu na ce, ba zan iya kashe ki ba. Saboda duk muguntan gubana naki ya fi nawa, kuma ina son ki yar uwata. Da a ce ni ke da ƙarfin dafin da kike da shi, da na jima da shafe yankin nan kaf ɗinta." Azima ta faɗa tana ɗaga hannuwanta sama. Aziza ta girgiza kai, ta zauna a ƙasa ta da fashewa da kuka ta ce, "Azima, ba zan taɓa bari ki cutar da Baffa ba, ko da kuwa za ki iya. Ni dai gaskiya ina ji a jikina, kamar ni da mutum ce, amma ban san garin yaya muka zama macizai ba. Me dalilin ki na son kashe Baffa, Azima?" Aziza ta faɗa tana haɗa kai da gwiwa, ta ci gaba da kuka. Duk sanda ta kalli jikinta ta ganta a macijiya, tana jin zafin hakan a zuciyanta. Ta yi nisa sosai a kuka, ta ji wani irin murya na namiji wanda yake da abin tsoro an bata amsar magananta. "Zunubin da baffanku ya aikata ne yake bibiyan ku, tare da goya masa baya da jama'ar yankin nan suka yi." Da sauri a matuƙar firgice, Aziza ta ɗago tana waige-waige, ta ga ta ina maganan ya fito, amma bata ga kowa ba, illa Azima ta take wasa a cikin rafi. Kana ganin ta zaka san tana cikin nishaɗi. Ta zama macijiya ta koma ta zama mutum. Saurin tashi tsaye Aziza ta yi tana waige, a fili ta ƙara furta kalmar da ta ji. Zunubin da baffan mu ya aikata? Me baffan mu yayi kuma? Tambayoyi ne makil a ranta, amma babu mai bata amsa. Ko za ta je ta tambayi baffa ne? Kai, amma kuma idan ta yi haka za a gane su ba mutane ba ne. Rike wuyan da ta yi jin kamar zuciyarta na shirin fitowa bakinta. Kallon Azima ta yi ta ce, "Azima, ki zo mu je gida. Tare muka zo da ke ne? Idan ma ba tare muka zo ba, Hajji ta ce mu dawo tare yanzu. Kar baffa ya dawo." Aziza bata karasa ba, Azima ta fito tana faɗin, "Ke komai ki ce baffa? To idan ban kira sunan baffa ba, sunan ki zan kira?" Murmushi Azima ta yi ta ce, "Yau bana jin yin faɗa da ke, don yau ina cikin farin ciki. Na san idan sako ya iski sarkin yankin Jemo, an kashe masa jarman macizai. Me yake tunanin zai faru, Aziza?" "Ban sani ba," Aziza ta faɗa a kubule ta yi gaba. Ita ma Azima macijiya ta hau bin bayan Aziza. Yau tsananin takaici ya hana Aziza cewa Azima ta koma mutum. Azima kuwa da gangan take yin wani abun don Aziza ta yi magana. A macijiya ta shiga gidan, Allah ya so Hajja na ban ɗaki. Zama Aziza ta yi ta buga tagumi. Azima kuwa bukka ta shige. Bayan Hajja ta fito ta ga Aziza da tagumi ta ce, "Ah, Aziza kun dawo?" Shiru Hajja ta ji, dan Aziza ta yi nisa cikin tunani. Sai da Hajja ta taɓo ta tukunna ta dawo hayyacin da ta ce, "Na'am Hajja, magana kike yi ne? Tunanin me kike yi ne haka, Aziza?" Murmushi Aziza ta kwakula ta ce, "Abin da yake faruwa a mahaifana shine yake tayar min da hankali, Hajja." Hajja ta ce, "Kar ki ce zaki saka hakan a ranki, addu'a ita ce mafita. Duk abin da ya tsanani maganin sa Allah." Kuka Aziza ta fashe da shi ta rungumi Hajja ta ce, "Dole ne na saka a raina Hajja, idan mun san abin da ya faru yau ba mu san me zai faru gobe ba, Hajja." Sosai Azima take yin kuka yayin da hankalin Hajja ya tashi. Azima ce ta fita daga bukka ɗauke da abinci a hannunta. Zama ta yi ba tare ta kalli Hajja ko Aziza da ke kuka ba. Abincinta ta hauci hankalinta kwance. Hajja ta kalli Azima wacce ta jima da gane ita damuwar wani bai dame ta ba ta ce, "Azima, me yake faruwa da 'yar uwarki?" Cikin halin ko in kula ta ce, "Ohon mata, tana son ɗora wa kanta damuwa ne da ba ta da mafita a kansa. Ta ga za ta iya ne. Hajja, ki daina damuwa a kanta." Hajja za ta yi magana sai ga Baffa bujajen ya shigo babu ko sallama. Da sauri hankalin Hajja da Aziza ya koma kan Baffa. Akasin Azima da ta yi kamar bata san da shigowarsa ba. "Baffan yan biyu, lafiya kuwa na ganka a cikin wannan yanayi?" Sharce zufa Baffa yayi sannan ya ce, "Jumala, ina kuwa lafiya? Ku zo mu je gaban gari, ana neman dukkan mutanen yankin.
Kin san an kashe jarman macizai kuwa? Hannu Hajja ta zuba a ƙirji tare da faɗin, Ma asabu min musibati, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An kashe jarman macizai? To waye ya kashe sa? Maciji. Saran maciji ne a jikin jarman macizai. Baffa ya faɗa yana sauke idonsa akan Azima, wanda hankalinta sam baya kansu. Hajja ta ce, Bar na ɗauko mayafi na mu tafi gaban gari ɗin. Hajja ta ƙarasa magana tana shigewa bukka. Aziza kuwa tana gyara mayafin kanta, hankalinta a tashe. Baffa ya ce, Ke Azima, ana gaya miki mahaifarki babu lafiya amma kina zaune hankalinki kwance ba tare da kin nuna damuwarki ba ko a fuska? Kina da cin abinci? Za ki tashi ne ko sai na saka sanda na roƙe miki shege kafafun nakin nan masu kama da fuffuken sauro? Baffa ya faɗa yana yin kan Azima. Da sauri ta tashi tana huci tare da juya baya. Hanyar randar ƙasa ta je, tsakiyar gidan ta je ta ɗebo ruwa a ƙwaryan. Tare da fakan idon Aziza ta watsa dafi a cikin ruwan. Sannan ta juyo tana kallon Baffa. A ranta take faɗin, ba zan taɓa samun salama ba in har ban kashe ka ba. Tun karo Baffa ta yi, har ta zo gabansa ta tura baki ta ce, Baffa, na ga alama kanka ya ɗau zafi kaɗan. Kaɗan sha ruwa zuciyanka ta huce. Baffa, ita fa damuwar duniya ba ta ƙarewa. Barin ma idan mutum ya sa hannu. Ko na ce mutane sun saka hannu sun jawo bala'i wa kansu. Sannan dole akwai abin da ku aikata wa wasu yake bibiyan ku. Don haka Baffa, a koma a yi tunani da kyau. Ga ruwan ka sha. Ta miƙa masa tana sun koyar da kai ƙasa sai ka ce wata ta Allah. Shiru Baffa yayi yana son tunani akan maganar da ta faɗa. Amma tashin hankalin da suke ciki ya ki ba su damar hakan. Hannu ya sa ya karɓi ruwan. Karab idan Aziza ya sauka akan ruwan ta hangi dafi. To fa, masu sauraro, me kuke tunani zai faru? Shin Baffa zai sha wannan ruwa ko kuma Aziza za ta hana shi sha? Wani irin zunubi ne Baffa ya aikata wanda yake bibiyan 'yan biyunsa? Sannan wane ne Banju? Wace ce kuma Bahalu? Menene ya haɗa su har ta kai ga Baffa ya kashe Banju? Kada fa ku manta, wannan farko ne, akwai abubuwa sosai a gaba inda za su faru. Domin jin yadda za ta kaya tsakanin su sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Kada ku manta, in aka samu like sosai a wannan bidiyo ɗin, hakan zai ba mu dama a fara wani sabon labari wanda za a haɗa ya zanto guda biyu ake saurara a kullum a cikin wannan channel ɗin insha Allah. Ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke. Na gode lokacin ku da likes naku da comments naku. Kada ku manta ku mana sharing a groups groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Mun gode sosai.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.